Amerika da haɗin gwiwan hukumomin Najeriya za a kafa wata kotu ta musamman don kula da haƙƙin yara. In an ka ci amanar yara, to za a yi ƙara wannan kotu a nemo musu haƙƙinsu. Da Allah akwai wanda ya ji magana nan? Lalle ba ku sauraron rediyo. To Najeriya na murna ma da wannan abu, ana dabma da a fara. To wannan wani sharri ne zai same mu. Amin. Domin abin da ake son a fito da shi, child right, haƙƙin yaro, ‘yancin yaro, in baka sani ba, ‘yanci. Ko wani mutumin mu, babban mutum ne, Abuja yake, yana da gida da dukiyar shi da komi nashi a Turai. Yaro ne yana wasa da sallah da wasu abubuwa, sai ya yi mai horo. Sai yaron ya samu ya sheƙa, ashe ya tafi da waya ta, sai buga ma polis. Nan take ga polis. A makaranta ake ba su wayannan nambobi. Sai ya ce ga abin da baban shi ya yi mishi, ya duke shi. Aka buɗe gidan. Gwamnati dama a Turai gidan kowa tana da ikon buɗe shi ko baka buɗe ba. Saboda haka aka ce ga abin da yaro ya faɗa. Ƙarshe dai bai da zaɓi, dole ya yadda ya bugi yaro, saboda ga abin da yaro ya yi. Sai aka yi mai hukunci cewa ya koma hotel ya zauna na tsawon wata 3. Shi uban ya bar ma yaron gida da uwa tai, za a yi mai horo. Kuma bai da zaɓi, dole ya koma can ya zauna ya ta wahala. Sai bayan wata 3 ya dawo, aka umarce shi duk abin da yaron kai ya sake, duk abin da yaro ke so ya bashi, kuma ya bashi. Ashe yana nan kiyaye. Sai ga hutu ya zo, ana yin hutu, sai ya sai da gidan, ya kwara duk kayayyakin shi ya yi fakin. Ya karanta addini a hannun su Sheikh Jafar Mahmud Adam. Za suna hutu, yaro na ta tsalle da ana Najeriya, za a je Najeriya. Yana sauka nan airport ɗin Abuja da passport da komi dama suna hannun shi, tunda shi zai an so su hannun immigration. Ya zaro ya bulala ta yi ta dukawan yaro. Sai yaro ya kama, "Police, police, police, the horror, police, police, horror." Yana kiran wai 'yan sanda su taho. Ya manta an riga an bar Turai an dawo Najeriya. Da gare ya soke, ya ce 'ya'yan shi ba za su koma karatu a Turai ba. Amma dama Majalisa Ɗinkin Duniya ta sha alwashin wannan tsarin su na Turai za a yi implementing ɗin shi a duniya gaba ɗaya. Wannan shi ne ake son a kafa wannan kotu. Sannu-sannu sai a dinga training, don an san gaba ɗaya kai tsaye ba za mu iya ɗaukar ta ba. Amma sannu-sannu haka za a yi ta taya har ya zama ɗanka na da iko, ba ka iya bugu ne, ba ka iya mai haɗa, har a kai lokacin. Abu biyu ne, akwai conversion. Conversion ‘yancin mace ne, ya zama na tana iya auren mutum biyu, tana iya baƙo. Dole in ta yi baƙo ka yi mata haƙuri har ta sallami baƙonta. Ba za ku iya ba? Su da daɗewa suna yin wannan. Saboda haka kaman lokaci ya riga ya yi tun ɗazu. Kar ku manta, Gungume labarin shi muke.